Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da al-Imam al-Bukhari ya rawaito mu'allakan a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa haddithun nasa bima yafhamun aturiduna ko atuhibbuna an yukazzaba Allahu wa rasuluhu. Yace in zaka karantar da mutane, ka karantar da su abin da za su gane. Akwai abin da in ka faɗa wani sai ce ƙarya kake yi. Akwai ilimin da ka san daidai ne, amma level ɗin ilimin mutane ba za su gane ba, sai ka bar shi, sai ka karantar da su abin da za su gane. Baka faɗa cikin yaktumuna ma anzalna minal bayyinat ba. An fahimci wannan? Innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Akwai ta magana mai kyau da na taba ji daga Sheikh Abdullah bin Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, Allah ya ji kansa da gafara. Yace shi tun da yake a duniya bai taba barin mamlakar Arabiyyar Saudiya ba, shi bai taba yin tafiya ba. Yace wannan kasa mai tsarki a nan zan tsaya a ciki, ba zan taba yin tafiya ba. Kuma shi tun da yake a duniya bai taba samun matsala da gwamnati ba, bai taba samun matsala da gwamnati ba. Aka ce to me yasa? Yace ina ganin kurakurai da yawa, amma ina gyara wanda na san za a gyara ne, wanda na san ba za a gyara ba sai in gyara wanda za a gyara, in ci gaba da karantar da mutane. Kar in faɗi abin da ba za a gyara ba, su ba a gyara ba, ni ko ba a bar ni na ci gaba da karantar da mutane ba. Allah ya sa a gane wannan sunna. Sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Wannan babban wa'azi ne akan dukkan wanda wannan aya ta shafe shi, ya tuba zuwa ga Allah don Allah ya yafe masa. Ƙofar tuba a buɗe take matuƙar mutum bai mutu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ci gaba da karɓar tuba, kuma ƙofar tuba tana buɗe matuƙar rana bata fito daga mafaɗarta ba. Haka nasiha ce ga dukkan waɗanda za su iya saurara kuma su ma suke iya karantawa da kansu su gane. Mu ji tsoron Allah, abinda muka faɗa ba daidai ba mu dawo mu gyara, ta yadda a gaban Allah mutane za su mana shaida cewa eh, mun ji shi ya gyara. Amma wallahi duk mutum mai karantarwa a duniya ya tabbatar akwai abin da a gobe zai karanta ya gane na jiya kuskure ne. Ko kai waye a duniya, ba ma'asumi a cikinmu, ko babu wani mutum a duniya duk yawan iliminsa face in yana ƙara karatu yana gane cewa da jiya bai kai na yau sani ba, kuma dole wata rana sai ka faɗi abin da ba daidai ba. Amma malami mai jin tsoron Allah shine wanda zai zo ya faɗi abu, gobe kuma ya dawo sai ce ba daidai ba ne. Wannan an sha jin shi a wurin magabata, kai har wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ba da hukunci. Yanzu in Allah ya nuna masa ba haka ba ne, sai ya kira mutumin ya ce wa Abdullahi ibn Ummi Maktum, je ka, an baka dama, ba sai ka zo jam'i ba. Daga baya sai ke dawo, kana jin kiran sallah, ce fa ajib, da ai ya ba da amsa, yanzu kuma ya fasa. To ballantana wani, duk abin da ka faɗa sai ka zo ka gane abin da ya fi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantse ya ce wallahi nakan rantse akan wani abu, in zo in gane rantsuwan ba daidai ba ne, sai in canja, sai in yi kafara in fasa rantsuwa. Har ya rantse fa, amma zai iya canzawa, ballantana abin da baka rantse ba. Na fata muna fahimta. Illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Hakika duk wanda ya kafirta kuma ya mutu akan kafirci tsinanne ne, kuma har abada a cikin tsinuwa yake. Wanda ya nuna cewa duk wanda ya mutu akan kafirci Allah ba zai taba yafe masa ba. Shi yasa Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. Sannan wannan ayar tana nuna cewa duk mutumin da laifinsa bai kai kafirci ba, to Allah zai iya yafe masa, kuma koda ya kai a tsine masa, amma tsinuwarsa ba khalidina fiha ba ne. Akwai laifin da ya kai a tsine wa mutum, amma ba zai dawwama a cikin tsinuwar ba, sai dai in yayi innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Sannan ayar tana nuna cewa duk wanda ya kafirta matuƙar bai mutu a kafircin ba, in dai daga baya ya tuba, to Allah zai yafe masa, shi ma bai shiga cikin ula'ika alaihim la'anatullahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina ba. Don Allah ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffar. Duk wanda ya mutu akan kafirci, wanda bai mutu akan kafirci ba, To akwai sauran tsammani a kansa, Allah ne kaɗai ya san ƙarshensa. Sannan a fa'ida ta ƙarshe ita ce akan tsinuwa. Malamai duka sun yi ittifaki cewa kana iya tsinewa kafirai, Allah ya tsinewa kafirai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsinewa Yahudu, Allah ya tsinewa Nasara. Anan Allah ya ce inna Allah la'anal kafirin, suratul Ahzab. Sannan kuma da sauransu. Sannan suka ce kuma ya halatta a tsine wa aiki mummuna ko da ba na kafirci ba ne. Allah ya tsine wa zalunci, Allah ya tsine wa fasikanci, Allah ya tsine wa fasikai. Duk wannan kana iya yi in baka nuna wane ba. Ina fata ana fahimta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu al-musawwirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu man ghayyara manar al-ard. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu akilar riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidai. Duk irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la'anallahu al-wasilata wal mustawsila. Don haka idan ana aiki kaza kana iya cewa Allah ya tsine wa azzalimi, Allah ya tsine wa fasiki, Allah ya tsine wa munafiki. An fahimta? Wannan duk ba saɓani. Inda saɓani yake shine, shin kana iya nuna wane ka ce wane Allah ya tsine masa saboda shi kafiri ne, ko wane Allah ya tsine masa saboda shi fasiki ne yana laifi kaza? Malamai sun yi saɓani akan kafiri. Shin kana iya nuna wane ka ce Allah ya tsine masa saboda shi kafiri ne? Wasu malamai suka ce ya halatta, wasu malamai mafi yawa suka ce bai halatta ba. Suka ce saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zazzaɓi waɗansu ya tsine musu, sai Allah ya hana shi. Kamar yadda ya tabbata cikin Sahih Bukhari hadisin Abdullah bin Umar, yana alqanutu yana ce Allahumma la'an fulanan wa fulanan, Allah ka tsine wa wane. Sai Allah ya ce laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Sai Annabi ya daina. Sai aka ce to kai ma kar ka nuna wane don baka san ya zai kare ba, don Allah ce innal ladina kafaru wa matu wa hum kuffar. Waye ka sani ko zai musulunta daga baya ko ba zai musulunta ba, Allah shi ya san ƙarshe. An fahimta? To ballantana kuma fasikin musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mutumin da ya aikata wani laifi fasiki sai ka ce wane Allah ya tsine mishi mazinaci ne, wane Allah ya tsine mishi dan ƙwaya ne, wane Allah ya tsine mishi kaza, barawo ne, ba kyau. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya tabbata a cikin Bukhari hadisin Umar dan Khattab, wani mutum ya sha giya aka kawo shi aka mai bulala, gobe ya sake sha, ya sake sha, nan da aka kawo shi shine sai suka ce ka wane Allah ya tsine maka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tal'anuhu, kar ku tsine masa, fa inni ara annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, ni kan ina gani wannan yana son Allah yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ba su sani ba. Don haka ba a tsine wa mutum don ya aikata laifi kaza, amma kana iya tsine wa laifin, amma shi yanzu da ya aikata baka san tsakaninsu da ubangijinsa ba. Jama'a muna fahimta? Amma ana iya tsine wa abubuwa idan waɗansu suka haɗu suka yi mummuna, sai ka ce Allah ya tsine musu ba tare da ka nuna wane ba, su waɗanda suka yi mummunan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qatalallahu yahud, Allah ya tsine wa Yahudu. Mu ma yanzu muna cewa Allah ya tsine wa Yahudun da suke zaluntan Falastinawa a yau. Allah ya tsine wa Yahudancinsu. Allah ya tsine wa mummunan aikinsu da ta'addancinsu. Duk wanda ya goya musu baya Allah ya tsine masa. Ba za mu nuna wane ba mu ce, amma dukkansu ɗaukacinsu waɗanda suka yi taron dangi akan wannan Allah ya tsine musu. Karka ce Allah ya tsine wa Isra'ila, Isra'ila sunan annabin Allah ne Yaqub, amma ka ce Allah ya tsine wa Yahudawan nan ba Isra'ilan ba, duk da cewa sunan ƙasar ne amma sunan an sa sunan annabi Yaqub ne, karka yi haka. Sai dai ka ce Allah ya tsine wa su Yahudawan, Allah ya tsine musu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inna nas'aluka natawassalu ilayka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya rabbal alamin ya ilaha al-alamin ya rabbas samawati wal ard. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في سبيلك، المجاهدين من أجل إعلاء كلمة دينك. اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم اخذل الكفرة والملحدين. اللهم انصر المسلمين المجاهدين في فلسطين على أعدائهم من اليهود الغاصبين. اللهم انصرهم، اللهم أعزهم، اللهم انصرهم، اللهم أعزهم وأعز دينك وأعز أهل دينك. اللهم أنقذهم مما هم فيه، اللهم أنقذهم مما هم فيه، اللهم انصرهم مما هم فيه، اللهم انصرهم على عدوهم. اللهم أرنا على اليهود عجائب قدرتك، اللهم أرنا على اليهود عجائب قدرتك. اللهم خذهم أخذ عزيز مقلزل الأرض من تحتهم. اللهم أنزل عليهم البأس، اللهم أنزل عليهم العذاب، اللهم اجعل أسلحتهم في أيدي المسلمين، اللهم عذبهم ودمرهم بأسلحتهم. اللهم اجعل كل ما جمعوا، اللهم اجعله أسلحة سلاحا عليهم يا رب العالمين. اللهم انصرنا وانصر المسلمين عليهم يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك وافتح لنا أبواب رحمتك وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمنا وآمن المسلمين في جميع البلاد يا رب العالمين. اللهم آمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم سلمنا في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم إنا نسألك أمنك وسلامتك. اللهم إنا نسألك الأمن والسلامة في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. ومن أرادنا أو ديننا أو أهل ديننا بسوء فأشغله في نفسه واجعل كيده في نحره يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.